To idan waɗannan sahabai tambayan shin Allah idan mun roƙe shi yana jin mu ne ko baya jin mu? To amsa, Allah yana nan kusa da mu, yana jin mu. In kuma sun tambaya shin idan Allah mun roƙe shi zai amshi kiran mu ya biya buƙatar mu? Amsa, Allah na kusa da mu, yana biyan buƙatar duk wanda ya roƙe shi ya zuwa ƙarshe. In tambayan zati ne, abin nufi a nan shi zatin Allah yana kusa da mu ko nesa da mu? Kusa da mu, amma kusanci irin na zatinsa wanda ba za a kiyasta da kusanci irin na mutane ko kuma na muhalli ba. In kuma tambaya dangane da sifofi ne, cewa idan mun roƙe shi ɗin nan yana jin mu, yana ganin mu, ko ko a'a? Amsa shine duk abin da muke faɗa Allah yana ji, duk abin da muke aikata kuma Allah yana gani. In kuma an tambaya daga fi'ili ne, wato aiki, shin idan mun roƙe shi zai biya buƙatar mu ko ba zai biya buƙatar mu ba? Amsa a nan, duk roƙon da muka yi wa Allah, idan wato mun roƙe shi shine, to Allah Ubangiji zai biya buƙata. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce dan adam duk lokacin da ya roƙi Allah to yana da daman samun karɓuwa, sai dai in ya roƙi Allah da ismi, wato da laifi, wato sai ya yi roƙo irin na zunubi ko kuma na yanke zumunci ko kuma ya yi gaggawa. Suka tambaye shi menene gaggawa? Sai ya ba da amsa yake gaggawa shine kai addu'a ka ce ai na ta roƙon Allah bai biya buƙata na ba, na yi addu'a ba a karɓi addu'a na ba. To wannan bai kamata musulmi ya faɗa ba, domin duk addu'an da kake yi dole wato Allah Ubangiji zai biya maka buƙatar ka, amma zai biya maka ta yadda shi ya so ya yarda da shi, zai biya maka ta yadda zai dace da maslaharka wadda kai baka santa ba. Babu kamar Allah gare ka, mutumin da zai yarda maka, wato zai yarda da kai, ya yi maka alheri lokacin da ka yi wa kanka alheri, zai yi maka fushi kuma lokacin da ka yi wa kanka sharri. To akwai wanda akwai soyayya fiye da haka? Allah kaɗai shi ne idan ka yi wa kanka alheri, ka aikata ayyuka masu kyau, sai ya soka, ya yarda da kai. Idan kuma ka yi wa kanka fa sharri, ka ji ka ɓata kyawun ranka ɗin nan, ka ji ka sa kanka, ka durmiyar da kanka cikin zunubai da laifuka, sai ka ga Allah ya fushi ba domin kansa ba, domin ka. Wannan wanda yake maka irin waɗannan ni'imomi shi ne mafi kusa gare ka. Idan ka roƙe shi zai biya buƙatanka. Saboda haka idan ka roƙi Allah, Allah ka biya min buƙata kaza, to idan Allah ya san wannan buƙata idan an biya maka a lokaci kaza zai cuce ka, sai a canza wannan lokaci da wani lokaci daban. Ko kuma idan wannan lokaci da ka nemi biyan buƙata, buƙatar ba za ta kama ka sosai ba sai a wani lokaci daban, sai a jinkirta wannan abu zuwa lokacin da ka fi bukatuwa ga wannan buƙata da ka nema, sannan a biya maka buƙata. Haka kuma idan kamar misali ka nemi abu kaza, amma Allah ya san abu kaza shi ne ya fi maka amfani, to kaga sai a canza abin da ka nema ɗin nan da irin abin da Allah ya san ya fi maka amfani ɗin nan, sai a biya maka. Misali ka roƙi Allah kana neman wani abu, to an san kuma wata masifa babba za ta same ka, to maimakon a biya maka wannan buƙata sai a ije maka wannan masifa, a kawar maka da wannan masifa, sannan kuma kaga wannan biyan buƙata ne ko da shike kai ba za ka sani. Haka wani lokaci kuma ka nemi buƙata a duniya, Allah ya jinkirta ta zuwa lahira. Wani lokaci ka nemi buƙata iri kaza, a yi maka iri kaza, zuwa dai ƙarshen duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayaninsa. Sai dai ‘yan uwana musulmi, babban abin da zan gaya muku dangane da roƙon Allah shine kyautata wannan loma ko kuma wannan ne abinci da mutum zai ci. Ya zama na kayi ƙoƙari, kayi aiki, ka samu halali. In ka samu halali nan, ka samu abinci na halal, to na tabbata idan ka roƙi Allah, Allah zai biya buƙatarka kuma zai karɓi addu'arka. Abin da yake cutar mu shine a ci haram kuma mu yi ƙoƙari wai a biya mana buƙata, domin bar sharadi. Kamar mutum ne yana zaune a gida, mutane suna noma suna wahala lokacin damina, shi yana baccin sai yana.